Tun da sanyin safiya ne manyan baƙi da suka fito daga ƙasar Zuru a jihar Kebbi da sauran sassan jihohin Najeriya suka yi wa unguwar Mahuta, ƙaramar hukumar Igabi, ƙawanya domin shaida ɗaurin auren ɗiyar mai girma wakilin Sarkin Zuru na jihar Kaduna, Injiniya Zubairu Kabir Ɗanjuma. Daga cikin manyan baƙi akwai mai martaba Sarkin Zuru Muhammad Mika'ila Sanusi Goma na uku, wanda mai girma Sarkin Wasagu Alhaji Muktar Musa Wasagu ya wakilta. Haka kuma akwai irin su sanatan da ke wakiltar Zuru da Yawuri, Sanata Garba Musa Mai Doki, da mai girma magajin garin Zuru Alhaji Garba Ɗan Alkali, da Alhaji Yusuf Bawa Shatiman Zuru. Akwai kuma manyan baƙi irin su Air Vice Marshal Sallau Bala Riba mai ritaya, da kuma mai girma Tambarin Zuru kuma tsohon mataimakin gwamnan jihar Kebbi, wato Kanal Sama'ila Yombe Dabai mai ritaya, da dai sauran manyan baƙi. Babban limamin masallacin Juma'a na Masjid Sahaba Mahuta, Imam Suleiman Munkaila, shi ne ya jagoranci ɗaurin auren Bilkisu Zubairu da kuma Mubarak Hassan. Bayan waliyin amarya Kanal Sama'ila Yombe da waliyin ango suka yi sigar aure.
Mubarak aure bisa sunan Allah sallallahu alaihi wasallam, bisa sharaɗi kuma da musulunci ya sa.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana Sama'ila Yombe Dabai, Colonel retired. An sani waliyin Balkisu da ba da ita aure a madadin iyayenta. Sannan kuma an ba da sadaki 200,000 laƙada.
Ni Alhaji Ado na karɓi wannan aure, zan kai Mubarak bisa sharaɗi na addinin musulunci. Muna neman izini a ɗaura mana aure.
Haƙƙin bisa ga sunnar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, an ba da izinin ɗaura aure.
To sallu ala nabi sallallahu alaihi wasallam. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. Saboda haka Allah ya ma auren albarka, Allah ya kawo zuri'a masu ɗaya masu albarka, Allah ya sa a ce gara da
Jim kaɗan da kammala ɗaurin auren ne mai girma sanatan Zuru da Yawuri, Sanata Garba Musa Mai Doki, shi ne ya fara sanya wa auren albarka.
To sunana Senator Garba Musa Mai Doki, Senator da ke representing ƙasar Zuru da ƙasar Yawuri a Kebbi State. To alhamdulillahi, wayannan ɗiya ɗiyanmu ne, wannan ɗiya ga hannunmu ta tashi, mun tabbatar da ladubbanta da tashinta da kirkinta. Yaro kuma mun bincika mun tabbatar da addinin shi da mabiyayyar shi, saboda haka ne muka yadda a ɗaura musu aure. Saura da mi muna yi musu kyakkyawa addu'a, Allah ya zaunar da su lahiya, Allah ya ɗebe rabon shaiɗan a cikinsu, da shaiɗan mutum da shaiɗan aljani, Allah ya raba su da shi. Allah ya ba su zuri'a tsayi ba, Allah ya zaunar da su lahiya, Allah ya huwace mashi abin da zai ɗauki takatin kamar da malamai suka bayyana. Shi kuma Allah ya sa ta yi mashi biyayya kamar yadda addini ya tanada. Shawara ga shi ɗanɗanmu shine mun ba shi amana tsakani da Allah, kuma muna tabbaci ga irin abin da Allah ya bayyana muna zai riƙe amana. Ita kuma ɗiyanmu, kamar yadda muka yi mata huɗuba kuma za mu ci gaba da yi mata huɗuba, ta yi biyayya ga mijinta. Muna so duk abin da ke tsakaninsu da Allah tsakaninsu su warware shi. In kuma har ya gagare su, to malam ya buɗe aya, su bi wannan karantarwa ta Alƙur'ani, da yadda Allah za mu kai ga maslaha, da yadda Allah. Allah ya samu wannan aure albarka.
Shi ma waliyin amarya, Kanal Sama'ila Yombe, ya yi tsokaci akan wannan aure tare da shawartar ma'aurata da su kasance masu haƙuri.
To sai mu ce mun gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya tabbatar da rana wata yau aka ɗaura ma Balkisu da aure. Sai dai mu roki Allah subhanahu wa ta'ala ya taimaka musu, ya goya musu baya a musulunci na Muhammad, yadda Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ga Balkisu ta ji tsoron Allah, abi abin da Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu.
Shi ma angon ɗauki nauyi.
Shi ma angon shi ma shi ji tsoron Allah. Yanzu in yana ɗaukan kaya shida, to yau 24 shi ka ɗauka. Shi mai da hankali ne ga abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce a yi, ya saurari tauhidi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ba su zaman lahiya.
Wakilin mai martaba Sarkin Zuru, Alhaji Muktar Musa Wasagu, da mai girma uban ƙasar Ushe sun tofa albarkacin bakinsu a kan wannan aure.
Eh, alhamdulillah, mun zo daga gida ƙasar Zuru domin mu taya ɗan uwanmu, amininmu, abokin zaman mu murna aure da ɗiyarsa. Kuma muna musu fatan Allah ya ba su zaman lafiya, ya sa mu aure albarka, ya sa an yi cikin yawancin rai. Allah ya kare dukkan wasu tsotsayin da ke ciki. Kuma da ango da amarya a yi haƙuri, da an yi aure sai a sa haƙuri gaba. Allah ya musu ɗaukaka, Allah ya ja tsawon rayuwarsu, Allah ya sa su gama lafiya da rayuwa.
Na zo nan a madadin ni kaina da iyalina da kuma masarauta ta saboda zumunci da ke tsakanina da shi Alhaji Zubairu, shine sarkin Dakarkari na nan ƙasar Kaduna. So muna zumunci sosai. Duk abin da ya same ni na alheri da kuma na juyayi, to bai cika ƙasa a gwiwa ba, yakan yi tattaki daga nan har zuwa ƙasar Zuru har Ushe ɗin saboda ya taya ni murna ko kuma ya taya ni bakin ciki. Shi yasa alhamdulillah da Allah ya kaddare na sami gayyatar shi zai daura ma ya shi aure, to sai na ga wajibi ne dole mu zo mu yi wannan zumunci. Kuma alhamdulillah aure ya aure kuma jama'a sun hallara. Muna godiya ga Allah, fatanmu ne Allah Ubangiji ya zauna ta lafiya da mijinta.
Har ila yau, jim kaɗan da kammala ɗaurin auren, ango Mubarak Hassan shi ma ya bayyana irin farin cikin da yake ciki.
Sai dai alhamdulillah, ba abin da zan ce sai godiyan Allah.
Su ma makaɗan al'adun gargajiya na Dakarkari, ciki har da mata, ba a bar su a baya ba wajen nuna farin cikinsu da wannan aure na Pharmacist Bilkisu da kuma Mubarak Hassan. Har ila yau, 'yan agaji sun taya mai girma wakilin Sarkin Zuru na jihar Kaduna, Injiniya Zubairu, murna bisa wannan aure. A ƙarshen ɗaurin auren, mai girma wakilin Sarkin Zuru ya gode wa dukkan waɗanda suka halarci ɗaurin auren da ma waɗanda lokaci bai ba da dama sun halarta ba amma kuma suna da niyya, inda ya nuna farin cikinsu a gare su ya kuma yi fatan kowa ya koma gidansa lafiya.